Mun ɗauki lokaci, at least zai kai wata 3 muna soyayya kafin Allah ya kawo mu wannan lokaci. Muna jiran lokaci, kuma Allah da ya kawo wannan lokaci muka tsinci kanmu a sabuwar rayuwa. Mun tayi daga abin nan saurayi da budurwa, mun koma ango da amarya. A matsayina na ango, na yi tanaji na gurin zama wanda zan riƙe ta amana. Na yi tanaji na abin da za mu ci zuwa ko da yaushe in Allah ya so yarda, a cikin duk rufin asirin Allah. In Allah ya so yarda, tunda na ɗauki amana, Allah ya ɗaura min amana, nauyinta da suturta da cinta da shanta ya koma kaina. Mu ne gwamnatin jihar Kano godiya da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Ubangiji Allah ya sa wannan abu ya zama mafi alkhairi a tattare da mu.
Mun ɗauki tsawon lokaci muna soyayya, a kuma dama can da wannan kuma aka zo kan wannan gaba aka ce ga wani sauƙi ya zo, kuma sai muka ce to alhamdulillah. Kuma dama ka san dukkan mai addu'a yakan tare da samun nasara da sauƙi a al'amuransa. Na ji daɗi, na gode wa Allah da Allah ya sa na rabauta da samun wannan aure mai albarka wanda Abba Kabir Yusuf ya gudanar a Kano State. Kuma ina guda daga ciki mutane 1,500 maza da 1,500 mata waɗanda suka samu wannan rabauta da wannan al'amari. Gaskiya ina godiya, na ji daɗi sosai.
Ya ka ji yau misali da ka ji ka a cikin wayannan mutane?
Tangaran.
To me za ka iya cewa misali al'ummar da ke kallon ka yanzu kan wannan dama da ka samu misali?
Godiya ta Allah kawai.